Biyawa 1000 ya yi yawa gaskiya. Allah sarki. A wannan ɗan uwan yayi comment ɗin nan ne a ƙarƙashin wani bidiyo da muka yi, muna ba da labarin wasu 'yan uwa, wani zai iya saka allonsa ya karanta shi sau 1000, wani ma sama da haka. Shine ya ce wai biyawa 1000 yayi yawa. Allah sarki. To ɗan uwa, ina ga baka taɓa zaman tsangaya, makarantar allo, asalin wanda suke karatu, ka ga yadda suke nacin bin karatu da yadda ake bin sa ba. Ina ga baka taɓa ganin haka ba. Ai wani yana zuwa ya ɗauki sumuni sumuni ya masa biyawa dubu dubu, bayan kuma kafin nan ma ya riga ya samu haddar Qur'anin. Wannan yana yin ta ne kawai don haddar ta zauna, kawai don ya samu nishaɗi, ya tabbatar ta zauna. Kuma za ka yarda da ni, abin da yake saka hadda ta ƙwari ta zauna shine kasaratu takarar, yawaita maimaitawa. Yanzu kaga ka haddace abin suratul Fatihatul Kitabi, wato alhamdulillahi rabbil alamin kenan. Na san an haddace ta, kuma ba na jin cewa yanzu dan an samu lokaci mai tsawo, mai tsawon gaske ba kai karanta ta ba. Inda za a iya samu a ce an samu lokaci mai tsawo ba ka karanta ta ba, ba na jin cewa za ka zo karanta Fatiha ka je ta gagara zuwa. Ka san me yasa ba ta gagara zuwa ba? Saboda kana yawan maimaita ta kullum da kullum. Kullum kunnenka yana ji ana karanta ta. Kullum kai da kanka kana iya karanta ta a cikin sallah. Kana karanta ta aƙalla sau 17. Ko a karanta ka ji a cikin sallah, ko kuma kai da kanka ka karanta. To wannan yawan maimaitawa da ake yi kana ji, da yawan maimaitawa da kake kai kanka, to wannan zai saka ba za ka iya manta ta da garaje ba. To duk abin da ka fiye yawan maimaita shi, kai ta maimaita shi, ka fiye yawan kallonsa, ka fiye yawan jinsa, to manta shi zai maka wahala sosai. To wannan yake saka in ka ɗauki Ƙur'ani, duk yadda kake jin Fatiha da sauƙi yanzu, da za ka samu Ƙur'ani ka bi shi daki daki, ɗaya bayan ɗaya, ka dinga bin sa kullum yadda kake bin Fatiha haka, Ƙur'anin ko ina haka zai koma da laushi, lafiya ƙalau, sumul, babu tudu ba gangare, saboda yawan maimaitawa da ake yi. Saboda haka yawan maimaitawa shine kawai sirrin. Sannan akwai wani kirari da ake wa buna, aka ana cewa biyawa dubu ɗanyar hadda, ko shan asiri sarewa ne, zuwa ganin gida tsoro ne. Da gaske ne fa, akwai bunayen da suke haka. Zai sa allonsa biyawa dubun kan ina ce carbi 10 ne biyawa dubun ko? Sosai ma akwai wanda suke haka su ɗora akan haka. Shi yasa za ka ga irin wannan haddar da aka yi mata wannan bin, aka yi mata tashi, aka mata jadare, aka yi ta bin allo, ana maimaitawa, ana yi, ana dawowa, ana biyawa, ana biyawa, aka yi da gaske. To za ka ga mutum in ya hadda da irin wannan tsarin, to ko da rayuwa ta saka ya shiga harkar kasuwanci ko wasu harkoki na rayuwar duniya wadda suka sa yawan bibiya a Ƙur'ani ya ɗan yi sauƙi kaɗan, to za ka ga haddar ba ta guduwa da garaje. Za ka ga da ya zo da ya ɗan yi taƙara, wani ma ba sai ya taƙara ba, za ka ga haddar tana nan lafiya ƙalau. To amma irin wannan haddar da ake ta shafi shafi, mai karan mai mutum biyawa 30, 40, 50, ya ce ya haddace ya ƙara gaba. In Allah ya yarda bayan ɗan lokaci kaɗan za ka ga wannan haddar ta samu rauni sosan gaske. Kuma yanzu ka gwada ka gani, duk inda ka san yana baka wahala a Ƙur'ani, da Allah ka waro shi shi kaɗai, iya shi kaɗai kawai za ka waro. In sura ce, in shafi ne, in sumuni ne, in rubu ne, ka waro shi shi kaɗai, ka sa shi a gaba, kai ta biya shi a hankali har ka biya shi sau 1000 ka gani. Sai za ka ji ya fita daban, za ka ji ya ƙara kyau, za ka ji ya ƙara ƙarfi, ya ƙara ƙwari, ya dawo normal. In ka ji bai haka ba, ka ƙara masa ta dubun. In ka ji bai haka ba, kai ta ƙarawa. Ina mai baka labari, in Allah ya yarda sai ka ji ya dawo maka ya fi ko ina sauƙi, sai ka ji ya fi ko ina daɗi, saboda ya samu maimaitawa da sauran guraren ba su samu ba. Saboda haka kasaratu takarar, malamai suna faɗa, kusan shine sirri mafi ƙarfi na hadda gaskiyar magana. Duk da dai akwai bambancin ƙarfin hadda da ƙwaƙwalwa da Allah yake ba wa kowa. Ta yiwu ƙila in kai biyawa 30, wani kamar wani in ya biyawa kuma ƙasa da haka ko sama da haka, sai ya zama ƙarfin haddar ka da tasa ya zama ba iri ɗaya ba ne. Wannan kuma ya danganta da yanayin baiwar da Allah ya wa kowa kenan. Amma da yawan maimaitawa gaskiya yana sa hadda ta yi ƙwarin gaske sosan gaske ko. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, Allah kuma ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.